أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. كذلك من سدته كسراته به، حبيس كداياه دريد ذنوبه. أما أشار من يبكي لفقد حبيبه، دعوا عنكم الأوزار إن لذتم به، وأوبوا بإجزال المثوبات والقرض. مجاوره في جنة أي جنة، فطوبى لعبد زاره دون مهنة، تؤدل فردا أو تكل بسنة، دجيئا هنا لا كل أمن ومنة، بقرب العلا والمجد والسؤدد المحض.
Mala ya ce kazalika, to ishara tana koma zuwa ina? Zuwa can baitin da ya faɗa a baya, inda yake maganar ziyara Annabi alaihi salam, jara dam'uhu mil aljubuni tadaffuqa libabin gada fi wajhi magzahu mughlaqa, faya lamashuqin la yanamu taharruqa, diramu hashahu yastatiru tashawwuqa, fayubrim wal aqdaru tad'abu fil maqdi. Yana faɗar ziyartar Annabi alaihi salatu wassalam da shauƙinsa zuwa gare shi, da kuma cewa kayan cikinsa suna ƙonuwa, wutar bege tana huruwa, har tana tartsatsi a zuciyarsa. Ce to amma gashi zuwan ya gagara. To sai yake cewa kazalika, wanda zuwan nan ya gagare shi haka yake. Wa ake wa haka? Sai ce man saddatuhu kasratuhu bihi, duk wanda yake da yawan zunubai, ce to ba zai iya zuwa gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai yake sifata shi kansa da ya kasa zuwa, sai ce yawan zunubai na ne ya hana ni. Yace haka wanda zunubai suka masa yawa haka suke hana shi ya je gurin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya zama habisu kaɗa yahu, kusakurai sun dabaibaye shi, daridu zunubihi, zunubai sun kore shi, ya kasa zuwa. Yace to duk mai zunubai haka yake tsintar kansa, zai iya zuwa inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ashara, ya ku jama'a, man yabki, wai waye yake yin kuka ne li faqadi habibihi, dan rasa wannan masoyin? Ce waye zai yi kukan rasa masoyinsa? Sai masoyin gaske. Wani ji yake babu komai, wani ji yake da zuwa da rashin zuwan shi duk ɗaya, wani kuma ji yake kawai in zuwan ya samu aje, in bai samu ba shikenan. Ma damuwar da shauƙin babu ita. Ce to masoyi ne yake kuka da rashin zuwa inda masoyi yake. Yace da'u ankumul auzara, ya ce ƴan uwa, ya ce ku ajiye, wato ku kankare wa kanku zunubai, in laztumu bihi, in dai kun fake da shi. Wannan khabar ne mai kama da fi'ilu amrin, labari ya bayar. Wato yana so ya ce mana duk wanda ya fake a gurinsa to zunubai sun tafi. Da haka mu dawo mu makale mu fake a gurinsa, ko da zunuban sun hana aje, to kan mu sake shi mu ƙara makale masa, a nan dai za mu yi wa kanmu maganin zunuban, ba mu da waninsa alayhi salatu wassalam. Ya ce wa ubu, in muka fake to za mu dawo bi ijzalil masubati, da lada ninke-ninke, za a ninninka mana lada, wal qardi, da kuma ajiya wadda za mu ɗauka gobe alƙiyama, za mu same ta mai yawa in dai mun fake a ƙofar gidansa.
Sallallahu alaihi wasallama baya kora, baya koran mai tambaya alaihi salatu wassalam. Yace mujawiruhu, wanda ya makotaka da shi, fi jannatin, ai wannan a cikin aljanna yake, kuma aljannan ma ayya jannatin, aljanna ta haƙiƙa mai ban mamaki. Duk wanda yake makotaka da ma'aikin Allah, ya ce wannan a cikin aljanna yake, sallallahu alaihi wasallama. Faɗu bale abdin, alheri da maraba su tabbata ga bawan da zarahu ya ziyarce shi, sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ziyarce shi marabansa, ya ce wannan ya samu tagomashi, ya dace. Allah ya mana wannan alfarma. Faɗu bale abdin zarahu duna mihnatin, amma in ya ziyarce shi ɗin kuma, to kan kuma ya zo ya sami ibtila'i. Wani irin ibtila'i ne zai sami mai ziyara? Sai ce ibtila'in tu'addilu fardan, da zai ja mutum ya yi wasa da farlar da aka ɗora masa, auti kullu bi sunnatin, ko ya sakaci da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutum ya ziyarci Annabi alaihi salam yana mai riko da farilla, mai riko da sunna, har ya mutu a haka, ya ce me kuma ya rage masa wannan? Yace wannan ba abin da ya rage masa. Sai ya ce da ji'ahu, abokan kwanciyarsa guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, nala sun sami kulla amne, duk wata aminci, duk wata alfarma, duk wata karama Allah ya musu, su abokan kwanciyarsa. Wa minnati, baiwa ta ƙare, su abokan kwanciyarsa, su tun fil azal haka Allah ya zaɓe su, su za su kwanta tare da shi. Wallahi duk mai zagin waɗannan, wallahi sai ya shiga wuta, wallahi sai ya shiga wuta. Su tun da Allah ya halice su, ya halice su ne su zama abokan kwanciyar masoyinsa, abokan rayuwarsa a duniya. Ya shiga tare da su, ya fita tare da su, ya yi sallah tare da su, ya yi jihadi tare da su, ya ci abinci tare da su, ya yi hira tare da su, ya haɗa surukuta da su. Sannan a kushewan ma ba su rabu da shi ba, suna tare da shi a kwance a inda yake. Wallahi duk wanda ya raina waɗannan ya aibata su, wallahi sai ya shiga wuta. Allah ba zai yi wannan da wasa ba. In dai Annabi alaihi salam zai ce Madina kamar ziga-zigi take, duk mutumin banza sai Allah ya kore shi daga Madina. Saboda wa Allah yi wa Madina haka? Saboda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To sai abokan kwanciyarsa su wani zai raina? Ba ma mujarradin suna Madina ba, a Madinan ma duk wanda ya je ce assalamu alaika ya Rasulullahi, su ma suna ji. In Annabi ya maida amsar, su ma suna ji duk abin da yake faruwa a gurin. In kaga sun fito sai ran da aka busa ƙaho da alkiyama. Kuma ya ce aka busa ƙahon ma in na tashi, ya ce zan taɓa Abubakar, in taɓa Umar, sai su tashi mu fito tare da su. Da ji ahuna la kullu amnin wa minnatin, duk alfarma an game musu ita, babu wata alfarma bayan wannan. Ce bi qurbil ula, suna kusa da ɗaukaka, ba kusa da mai ɗaukaka ba, ɗaukaka kanta suna kusa da ita. Wal majidi, suna kusa da girma, girman gaba ɗaya su suna gindin girma. Wasu ujaji, suna kusa da shugabanci, shugabancin duniya da lahira a wannan gurin yake, to su suna kusa da wannan gurin. Yace to al'ula al-mahadi, wannan mahadi ɗin siffar ula ce, ɗaukaka tsura. Sannan almajadi almahadi, girman shi ma tsuran girma. As-su'udadul mahadi, shugabanci tsura, duk wata alfarma tana wannan gurin. To suna wannan gurin sun samu dukkan alkhairi da aminci.
Mu ma da muke ta kwaɗayin ziyarar, muna ta kwaɗayi ne don mu je mu ma mu samu wani abu na wannan alfarmar. Allah ya mana, Allah ya mana, Allah ya dawo mana da ita. Cewa yassir alaina ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam min qabli an natawaffa. Wa yassir alaina ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam ila an natawaffa. Wa yassir alaina ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam min ila an natawaffa. Allahumma salli ala Allah ya mana, Allah ya lamunci mana. Amin. Amin.